Wato a lokuta da yawa sai ku ji mutane irin 'yan uwan wa'anda suke da irin rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, kamar yanzu a ce anxiety, su dinga na ce mata ko kuma na ce mishi ya bar damuwa, ai wannan ba abin damuwa ba ne, ai wannan ƙaramin abu ne, me yasa zai ringa damuwa, me yasa za ta ringa damuwa, ai kawai ka cire ma ranka abin nan shikenan. Shi wannan abin in ba ya faru da kai ba, in ba ka san shi ba, ba ka taɓa ganewa. Ciwo ne da babu yanda za a yi su ce yau na bari ko kuma an jima na bari. Wani abun ma sun san cewa ba gaskiya ba ne, amma abin ya fi ƙarhin su. Wani abin sun sana damuwa da shi, amma sun san cewa ba zai taɓa faruwa ba. Likelihood ɗin faruwan shi yana da wahala. Amma haka za ka ga mutum yana ta damuwa, yana ta damuwa. Duk wani da ke da ciwon lahiyar ƙwaƙwalwa da kake ganin kamar yana yin wani abu ne wai don san ran shi ne, ba haka ba ne, ba kuma ƙarya suke yi ba. Lokuta da yawa ma sai ku ga mai ciwon ƙwaƙwalwa ya fi kowa iya ɓoye rashin lahiyar shi, baya son haɗi. Mu ringa ɗaga ma mutane masu rashin lahiyar ƙwaƙwalwa ƙafa. Mu ringa tausaya musu. Idan ya kamata mu taimake su ne a kai su asibiti, in ya kamata ne mu taimake su ne mu saurare su. Akwai abubuwa da yawa da za mu iya masu. Kullum ina tuna mana mu kula da lahiyar ƙwaƙwalwarmu. Mu nemi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lafiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.